Babbar magana. Munirat Abdulsalam ta bayyana cewa ta fita daga cikin addinin Musulunci. Shahararriyar wannan mai shafi a YouTube ɗin nan, shahararriyar malaman nan, wato malamar koyar da kwanciyar aure, wanda take cin karenta babu baka a shafinta na Instagram da kuma shafinta na YouTube, wanda ta yi ƙaurin suna akan wannan harka tata na koyar da ɓatanci da kuma batsa, sannan kuma da yin hotuna na banza tana ɗorawa a shafukan sada zumunta. Munirat Abdulsalam ta bayyana cewa ta bar Musulunci saboda bata ƙaru da Musulunci ba. A wani ɗan gajeren bidiyo da ta saki, ta nuna cewa an takura mata ne, sannan kuma ana ta uzura mata. Haka zalika kuma bata amfani da komai a cikin Musulunci ba, dalilin da ya sa ta bar Musuluncin kenan. A kwanakin baya sun samu matsala da ita da wani jarumi, wato wani shahararren ɗan social media mai suna Datti Assalafiy, wanda har ya tilasta da har ta kai da ta je ta sake sabuwar kalmar shahada, inda ta karɓi Musulunci a Central Mosque da ke Abuja. Aka jaddada mata Musulunci, sannan kuma aka bata dokoki da kuma sharuɗa da dukkan abubuwan da za ta yi. Bayan wannan lokaci kuma in ta sake fita daga Musulunci. To dama dai sai dai mu ce Allah ya shirya. Kasancewar ita wannan jaruma duk da tana cikin Musulunci, ta amsa cewa ta karɓi Musulunci, amma kuma hakan bai hana ta gabatar da abubuwan da take ba, kamar sanya hoto tsirara ko kuma bayyana wani surori na jikinta, da kuma koyar da kwanciyar aure, ko kuma in ce koyar da harkokin batsa kamar yadda take yi a shafinta na dandalin sada zumunta na Instagram da kuma YouTube. Sannan takan ɗauki hotuna na banza ta ɗora a dandalin shafinta na sada zumunta na Instagram da Facebook. Haka zalika tana koyar da batsa da sauran abubuwan da za su ɓata wa mutane, al'umma da sauran da tarbiyyarsu a dandalin YouTube mai suna Munirat Abdulsalam. To dai a yanzu haka dai jarumar ta bar Musulunci. Saboda haka muna roƙon Ubangiji Allah, idan haka ne ya fi alkhairi a cikin musulmai, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Idan kuma mai shiryuwa ce, Allah Ubangiji ya shirye ta. Ƙarshen wannan labari kenan, da fatan za ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Na gode.